Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote mai tambaya ka gane waye bulu. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka je Abi yana ce Ummi, to bar kukan haka, fushi ya ƙare ko? Ya faɗa yana dariya. Ƙirjinsa ta faɗa ta rufe fuska wai ita kunya. Yar dariya yana faɗin Aish ɗita har gobe, bani da kamar ki Aishatul Humaira. Ya faɗa yana mata raɗa a kunne. Rungume shi da ita ma tana mai raɗa a kunne. Nan ne muka tsaya, in za mu ɗora. Tun daga ranar Ummi ta fawwala wa Allah komai, ta karɓi auren Salim da hannu biyu, wanda har sai da ta kira shi tana mai tsaye, ya yi fushi da ita. Ya yi ta rantsuwa yana ba ta haƙuri. Dariya kawai ce tana sanya mu auren albarka. A ransa bai amsa da amin ba, don cewa ya aida ma baki sauko ba Ummi, don ba auren gaske ba ne, na ramuwa ne kawai, kawai na awanni kaɗan. Amma duk da haka bata makara ba. Salima ko kwana 3 ta ƙara ta koma makaranta. Bayan ta ga gidan gaba ɗaya an haɗe mata kai, babu mai goyon bayanta. Ummi ce, to ita ma yanzu ta bi bayan mijinta. Hajiya kuwa ba ma ta sauraron mutum, in dai ta fahimci zai kawo mata suka ne game da auren Salim. Shi sa ta tattara kayanta ta koma makaranta. Kuma ta yi alƙawarin in dai bikin ya tashi, wallahi ba za ta zo ba, in dai da wannan jinin Turawan ne. Ita ta kira ya Marwan ta sanar da shi, wanda ya ji abin kamar almara. Nan da nan ya hau shafin Instagram, ya buɗe shafin Malika Malik, nan ya ga baɗala kala-kala nata. Tunda abokan aikinsa sun sha tuƙa jirgin da take ciki, ita da amintattun escort ɗinta, amma shi bai taɓa katari da shegiya ba, duk da ya san labarinta ba ɓoyayya ba ce. A nan ma yake ganin jiya da misalin ƙarfe 2, jirgin da ya tashi daga Abuja zuwa Amerika tana ciki, wai ta tafi taron ƙara ma 'yan kasuwa sani da duniya ta shirya gaba ɗaya a ƙasar ta Amurka. Irin hotunan da ta ɗora da shigarta abin ba kyan gani. Nan da nan zuciya ta ɗebi Marwan, ya ɗaga waya ya kira Ummi. Yana kumfar baki, tana ganin Salim zai auri wannan shegiyar 'yar iskar yarinya, ashe abi na kusa. Ya karɓi waya ya yi ma Marwan fata-fata, da ƙarshe bi shi da nasiha mai kashe jiki. Shi ma duk jikinsa ya yi sanyi, domin ya san shi da Allah ya shirye da shi ba ya fi son sa ba ne. Haka Allah yake abin shi, zai raya wanda ya so kuma ya kashe wanda ya so. Shi zai shirya da wanda ya so. Allah shi ke da ikon umartar faruwa abu nan take kuma ya faru ko ya kasance. Ya sanar da shi ko ya manta kisan annabin Allah ne, Annabi Yunus, wanda ya fushi da mutanensa ya bar garinsu zai yi hijira. Ya shiga jirgi sai aka ga jirgi na tangal-tangal. Nan masu jirgin suka ce akwai wanda ya ma Allah laifi a cikin jirgin nan. Nan suka gano suka jefa shi cikin kogi. Shi ma Allah nan da nan ya umarci kifi da ta haɗiye shi. Ya sanar da shi Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma ba don Annabi Yunus ya nemi gafarar Allah ba, da ya dawo a cikin cikin kifi har ranar tashin alƙiyama. Haƙuri ya ta ba mu Abi, don haƙiƙa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, domin sau nawa za mu dinga aibata ‘'yan uwanmu da jifansu da munanan kalamai, a maimakon mu riƙe musu fatan shirya, tunda mun san babu mai ɓatarwa kuma ya shirya sai Allah, kuma hadisi ne ingantacce. Sau tari mutum zai fara aiki irin na ‘'yan aljanna sai yana gab da mutuwa, aikinsa ya juya ya koma na ‘yan wuta, kuma ya mutu ya shiga wutan. Allah ya kare mu. Kuma sau tari mutum yana ta aiki irin na ‘yan wuta, kwatsam sai ya koma aikin ‘yan aljanna, kuma ya mutu lokacin, sai kuma ya shiga aljanna. To me za mu ce da haka? Mu sani aibata wani mumini ba ɗabi'a ba ce mai kyau, don babu wanda ya san tsakanin Ubangiji da bawansa. Allah ya shirya mu, ya ba mu ikon sarrafa zuciyarmu ta hanya mai kyau. Yana zaune cikin ofis ɗinsa, aiki ya kace mai mai. Sade Musa ya shigo, gabansa ya tsaya, hannunsa a saman kansa yana faɗin "Well done, sir." Bai ɗago bai amsa da cewa "Well done." Ya aka yi ne, Sergeant Musa? Baya ja yana faɗin yallaɓai kayi baƙo ne. Yana waje yana son ganin ka, ya shigo ne? Shiru ya yi kafin ya ɗago yana faɗin baƙo kuma. Sergeant Musa ya ce amma na kamar na gida ne. Tsaki ya ja kafin ya ce let him in. Daga shi ba zan ƙara ganin kowa ba gaskiya. Ko da wani ya zo yana son gani na, Matuƙar ba shi da amfani, ka gaya masa ba ni da lokaci. Tsara mai yayi kafin ya ce, "Yes sir." Ya fice da hanzari, shi ya mai da hankalinsa kan ƙaramar system ɗin da ke gaban shi, wanda da alamu dai abin da yake ya ja ra'ayinsa. Sajan Musa bai da fita bai turo ƙofar ofis ɗin ya shigo yana kwarara sallama. "Assalamu alaika," aka faɗa ana yar dariya. Ɗago kansa yayi ya jefa cikin na mai sallama kai tsaye, bayan ya ɗauki hannunsa wanda ke riƙe da pen yana sosa gemunsa da shi, yana ƙara kallon kansa ƙasa-ƙasa. Shi ko Sadiq dariya abin ya bashi, amma sai ya toje ya ƙara sign up ɗin. "Haba friend, kuma shine dan ka zama mijin Hajiya sai a zuba mu a kwandon shara, kuma ma dan ƙaton wulaƙanci, bayan rejecting ɗin call ɗina da kake yi, na baro uzurin gabana na zo inda kake, ba murmushin maraba, balle a bani wajen zama ko?" Faɗa yana zama ɗaya daga cikin kujerun da suke fuskantar Salim ɗin. Wani banzan kallo ya masa kafin ya ce, "Am wallahi kai kam in dai aka leƙa wutar baka to kila ka maƙale, gulma da munafurci suna cikin ka, shege bawan mata kawai." Dariya Sadiq ya sheƙe ya na faɗa, "Sai ba kai ba, wai me yasa ka sa ma rayuwa ta ido ne? Ba dama ne magana sai ka ce na cika gulma, kuma an bibiya wallahi gaskiya nake faɗa." Ya faɗa yana ƙara sa dariya. Tsaki Salim ya ja kafin ya tashi ya isa ga tsaron fridge ɗin da ke ofis ɗin. Ya ɗauko ruwa mai sanyi ya zo ya ajiye a gaban Sadiq. Yana mai zama kujerar da ke kusa da shi yake faɗin, "Na ji malam, yanzu dai lafiya tun daga Abia ka bugo sammako, ko kana bi na bashi ne?" Ya faɗa fuska ɗaure. Dariya Sadiq ya kafin ya ɗauki ruwan da ya ajiye mai ya buɗe ya kurɓa kaɗan kafin ya ajiye yana faɗin, "Na zo yi maka Allah sanya alkhairi ne, na ji abin alkhairi. An ce ma an saka ranar auren kai da ɗiyar ɗan kasuwan nan Alhaji Abdulmalik, wa ma take da suna?" Ya faɗa yana riƙe haɓa. Ƙuri Salim ya masa da ido kafin ya ce, "Okay, na gode, yaushe ka zo garin?" Ya faɗa yana basar da zancen. Shi ko Sadiq ya gyara zama yana faɗin, "Jiya na iso, kuma yau na ce kai zan dako masammako. Na ji daɗin rataye ni da kai baka ɗaga kira na. Ko ka fara raina irin mu ne tun yanzu?" Murmushi Salim ya saki kafin ya ce, "Eh, duk yadda ka ɗauka haka ne, ya aikin?" Sadiq ya ce, "Normal, ya shirye shirye?" Tara baki Salim ya kafin ya miƙe yana faɗin, "Babu wani shirye-shirye daga wajena. Ka bar wajen aikin da ake shirya komai, ma'ana gidan Abbi." Dariya Sadiq ya kafin ya ce, "Friend, na zo ne mai serious magana da kai. Wajen Allah me kake gani jikin wannan watsatsiyar yarinyar da har ka makale sai ka aure ta?" Ya faɗa shi ma fuskar nasa na riga fara'a. Ko kallon sa Salim bai ya ce, "Me ruwanka? Allah ya sa tambaɗaɗɗiya ce ba watsatsiya ba. Ni na ji na gani, so please and please Sadiq, stay out. In dai akan wannan magana ne, matuƙar kana son mu ci gaba da zama a matsayin abokai." Ya faɗa babu wasa maganarsa. Baki Sadiq ya riƙe yana faɗin, "Haba friend, ina laifi dan na gaya maka gaskiya? Kar ka manta an ce mu zaɓa ma 'ya'yanmu uwa ta gari." Cikin hargowa da fushi Salim ya ce, "Please Sadiq, I say stay out of it ko? Kada ka tunzura ni abin da ban yi niyya ba." Ya faɗa idonsa ya kaɗa ya yi ja, kuma muryarsa a kaushashe. Shiru Sadiq yana kallon sa kafin ya ajiye zuciya na faɗin, "It's okay. Yanzu me ya shirin ka akan shagalin bikin? Ba wani event ne ko daga ɓangaren amarya?" Salim yayi kasake a ransa yana faɗin, "Kai Sadiq maye ne wallahi." Fuska ba annura ya ce, "Ni fa ka gani nan babu abin da zan yi, ko gayyata babu wanda na bashi aikin. Balle ya zo ya wahala saboda ni. Kai na ma gaya maka ni ban da ku na gida babu wanda zai san da wannan auren. So please mu canza wata hira." Ya faɗa yana zama bisa kujeran, fuskar shi kuma ta ki ba da dama balle ya Sadiq ya fahimci wani abu. Duk yadda ya so ya bugi cikin Salim, shi ko ya ki bashi dama. Dole ya haƙura suka shiga wata hira. Sai wajen la'asar kana ya mishi sallama ya koma Abuja. Bayan sai rabu kan gobe zai koma bakin aiki. Sai kuma lokacin bikin na Salim in ya samu dama zai zo ɗaurin aure. Shi ko Salim yana murmushi ce mai in bai samu lokaci ba kada ya takura kanshi. Abin ya ba masa Sadiq mamaki, nan da nan kwakwalwar shi ta shiga tunanin akwai lauje cikin naɗi game da wannan auren na Salim. Amma duk da haka zai ci gaba da bibiyan al'amarin har ya gano gaskiya, duk da shi Salim ɗin ya ki ba shi damar fahimtar haka. Bayan sati 2, shirye-shirye ta ko'ina ya kankama. Abbi da kansa ya kira mutanen Kumu, tare kuma da sanar da su lokacin biki. Haka kuma Ummi ta sanar da duk wanda ya kamata ya ji, amma bata ba da fuskar wata magana ta shigo ba. Duk da ba kasafai take iya sanar da wace ce shi Salim ɗin zai aura ba. Da kai tare Abbi suna ta gayyan mutane da ƴan uwa da abokan arziki, yayin da ango da amarya ba su san wainar da ake toya ba. Shi Salim bai yarda ya sanar da kowa ba sai Inspector Salim, domin shi ne kaɗai ya san sirrinsa. Amma shi kansa bai san me yake shirin aikatawa ba, kuma tun bayan tafiyarsa bai je yana ma sha'awar zuwa gida ba. Shi ko Alhaji Abdulmalik ne kira can Malumfashi ya sanar da su. Hakika sun ji mamaki tare da al'ajabin jin wannan Sangartacciyar yarinyar za ta yi aure? Abin tambaya, wani ɗan asarar ne zai kwasan ma kanshi? Haka kowa yake rayawa a ran shi. Fatan alkhairi suka mai da murna. Shi ma a nashi ɓangaren shirye-shirye yake na musamman, domin ana isar sati 2 ya buga ƙayatattun katuna nashi da na Abbi, wanda direba guda ya tashi ya kai mu Abbi Abuja. A kallon farko kana makatin za ka fahimci abu ne na manya. Bai fara fasa abin a duniya ba, saboda kada labari kai kunnen Malika komai ya tarwatse. Ana saura sati ɗaya bikin, ƙayataccen ginin da Alhaji Abdulmalik ya sanya a mai a unguwar GRA Katsina ya kammala. Wani gida ne mai kyau da tsari, bayan ya ji makeken haraba mai ɗauke da fulawoyi masu daɗin kallo da ban sha'awa, wanda aƙalla za su ji motoci fin 20. Ban san an ajiye komai ba. Tsarin gidan ko a ƙasar Turai albarka. Duk abin da Malika ke so an gina mata shi cikin gidan. Kama daga wajen wasanni da kuma wajen wanka, swimming pool, domin kun santa akwai shiga ruwa kamar kwaɗo. Sai tsarin kayan gida wanda kamfanin Marhaba ta zo ta baje kolinta cikin wannan gida. Kafin lokaci sun ƙawata gidan da kayan su na alfarma kalar red and black. Duka kayan gidan komai da komai kalansa kenan, domin best color ne na Malika. Mai gayya mai aiki. Ɗakin ta ko faɗar yadda aka tsara shi bata baki ne. Hatta da wasu uban sababbin kaya waɗanda take sakawa an jera mata su cikin wani makeken wardrobe mai ƙunshe da gilasai. Abin sai wanda ya gani. Ɗaki guda aka ware aka jera mata akwatuna guda 40 wanda mahaifinta ya ɗauki ƙirji ya ba da kuɗi. Hajiya Binta ta je Dubai ta haɗo mata komai da komai na buƙatar rayuwa. Sai dai kash, gaba ɗaya kayan daga atamfofi da lesuka sai material da kuma dogayen riguna. Babu zaɓin Malika ko ɗaya a ciki, saboda ana tunanin za ta shiga ƙwaryar manya. Sauran akwatunan cike suke da kayan shaƙe, kama daga takalma, jakunkuna, kayan make-up, sleeping dress, agoguna da ƴan kunnaye, banda zinariya da azurfa. Babu abin da baya ciki, abin sai wanda ya gani. Ɗaki guda ne aka ware musu, su ma kalan su red and black ne. An jera su gwanin ban sha'awa. Shi kansa ɗakin uban gayyar ACP Salim Kumo kenan, wanda ke sama kusa da jerin ɗakunan Malika. An tsara mai shi bayan ya ji kayan more rayuwa. Shi ma wardrobe guda aka cika mai da kaya, kama daga shaddodi da yadina, babu na banza, daga gezina sai yadi mai ɗaukan ido. American suit kuma na kowane kamfani akwai, kama daga Tommy, Armani, Botin Dolce and Gabbana. Dukkan su kalan baƙaƙe ne da masu ruwan ƙasa. Ɓangaren turaruka da lotion kuwa abin sai wanda ya gani, kamar za a buɗe mai shaguna. Balle a je ga ɓangaren takalma, ga su nan a jere ras, kama daga sau ciki rufaffu na fatar damisa, ga jerin agogunan nan nasu na fata da na ƙarfe na kamfanin Rado. Babu abin da mutum zai nema ya rasa cikin wannan ɗaki, domin duk abin jin daɗin rayuwa da buƙata akwai a cikin ɗakin. Daga harabar gidan kuma ya faka musu tafka tafkan motoci guda biyar, biyu na Salim, uku na Malika. Na Salim ɗaya Farado ce, sai ɗayar kuma Matrix, sai na Malika. Motoci ne na gani na faɗa, kuma dukkan su sababbi ne. Daga Kwatano aka shigo mai da su direct, kuma a nan aka killace su domin mallaka motocin suna za su shiga wannan ƙayataccen gidan mai kama da aljannar duniya. Labarin auren bai fita waje ba saboda tsoron kada labari ya kai ma Malika tun tana can, kuma jin hakan zai iya saka ta ta dawowa gida ta shiga duniya. Ya san halin ta sarai, yasa bai yarda gidajen 'yan jaridu da sauran kafafen yaɗa labarai sun ji batun ba. So yake sai bayan an ɗaura auren sai a fasa ma duniya ta ji komai. Shi sa tun sauran kwana 5 da bikin suka yi waya da Malika, wacce daga America ta wuce US. Ta je kai mu abokan karatun ta ziyara, daga can kuma Ingila ta wuce wajen dangin mamarta. Da suka waya sai sanar da ita ta dawo gida nan da kwana 2 saboda akwai surprise ɗin da ya shirya mata. Bata kawo komai ba, ta sanar da shi bisar ta take jira, tana bisa hanyar dawowa. Ana gobe biki, gaba ɗaya duka ɓangarorin biyu gidajen su ya cika da ƴan uwa na kusa da nesa. Gidan su Salim tuni ƴan kumu suka halarta, mata ana ta shagali, yayin da Katsina kuma ƴan Malumfashi kwansu da kwarkwatarsu sun halarta, mata da maza. Saboda bikin dai zahirin batu za a yi wadaƙa da abubuwa, domin komai mota ke sauke shi, kama daga ababen sha da kuma snacks da sauran abinci. Tun ana isar kwana 3 da biki, wani ƙayataccen restaurant ke order suna kawowa gidan, abin da sai wanda ya gani. Joɗa mata iso tun jiya domin Aminta ta sanar da ita, ta yi alƙawarin kallo ba zai wuce ta ba. So take ta ga shin waye mijin nan na Malika, kuma ya Malika za ta ƙare matuƙar ta ji abin da mahaifinta ke ƙulla mata. Duk ta adana tambayoyinta, yasa ta dawo daga makaranta da hanzari domin ganewa idonta abin da ke faruwa, ko ma na ce yana kan faruwa. Daga amarya har ango Sai daren ɗaurin aure suka iso gidajensu, wanda suka tarar cike da jama'a. Salim bai damu ba, domin yana da masaniyar komai. Sadiq ne ma ya tun safe ya iso, ya dinga jera mai wayar, shiru har yanzu bai gan shi ba. Shi ko ya niyyar daga Zamfara faɗa a Katsina ne, amma ya kama damun shi har Abbi na kiran shi. Wani abin mamaki, bai daɗe da zuwa ba sai ga ya Marwan ya ƙaraso shi ma, wanda kwata-kwata Salim bai so ba, ya so ne kowa ya zaman shi. Don zuwan fa har ga Allah bai da wani amfani. Salima dai ta ce a yi biki lafiya, ba za ta samu zuwa ba. Haka da gaya ma Salim. Shi ko yake gaskiya ta yi dabara in baya gayyata irin su dama. Malika koko da ta data ta dangin abbanta bata wani damu kanta ba, domin ta riga ta raina musu arziki. Duk a zatanta an zo maula ne da cin arziki da aka saba. Shi yasa bayan sun gaisa da abbanta ta shige ɗakin ta, bata ƙara leƙowa waje ba. Don ba ta son hayaniya sam, kuma ko a ranta bata kawo wai ta aka tararwa ba, domin ko a mafarki ba taɓa zaton haka zai faru da ita ba. Shin ya Malika za ta ji idan ta ji cewa wannan taron don ita ake? Washe gari rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. A yau Juma'a 17 ga watan 1 shekara ta 2020, dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Malika Abdulmalik ɗan kasuwa da angonta ACP Salim Kabir Kumu akan sadaki ₦450,000, wanda mahaifin shi ya biya da hannun shi, a yayin da wani babban shi da ke Kumu ya karɓo ma Salim aurenta. Ita kuma Malika, kawun mahaifinta da ke Malumfashi ya ba da aurenta, wanda ya gudana a babban masallacin Juma'a da ke garin Katsina. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane, kama daga kwamishinonin gwamnati, 'yan kasuwa manyansu da ƙananansu, ƙungiyar direbobi, ƙungiyar kwadago ta ƙasa baki ɗaya, civil defense, 'yan mofal, 'yan sanda manyansu da ƙananunsu sun samu katin gayyata zuwa wajen wannan ɗaurin auren. Sai bayan da aka ɗaura aure ne, kana Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa ya ba mu 'yan jaridu da kafar yaɗa labarai sanin abin da ke faruwa. Ko kafin ka ce kwabo, sai labari ya zaga duniya ta ko'ina. Kowane shafi ka buɗe na WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, duk labarin zaka gani yana yawo da cewa wani abin mamaki. A yau muka ga taron dubban jama'a wanda suka haɗa da kowane mukamai a faɗin jihar nan ana gudanar da ɗaurin aure bayan an sallame sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a da ke Layout. Sai bayan kammala ɗaurin auren ne muka samu labari daga bakin shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa, inda yake sanar da mu ɗaurin auren ƴarsa ce, wato Malika Malik, tare da angonta ACP Salim Kumu, wanda ɗa yake ga Inspector General of Police na ƙasa gaba ɗaya, wato IGP Kabir Kumu. Shin yaya mutane za su ɗauki abin nan? A ce ɗaurin auren 'ya'yan manya kamar IGP Kabir Kumu da Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa babu labari sai bayan an ɗaura auren? Shin ba ku tunanin akwai lauje cikin naɗi? Haka kowace jarida ke wallafawa a saman shafinta, kama daga Leadership da Daily Trust. Shi ko Salim yana gefe shi da Sadiq da ya Marwan, wanda dukkansu suke sanye da farar shadda ta da kyau har da manyan riguna da huluna su zanna bukar, suna ta hannu da mutane. Shi ko ango, tun da aka ɗaura auren ya ji wani faɗuwar gaba da kasala, tun ƙarƙashin shi da wani zimmar shi na ramuwa ya ji ya fitar mai akan yana jin wani abu mai kama da nadama abin da zai aikata, amma kuma ba shi da yadda zai yi, domin bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Bai ji faɗuwar gaba ba sai da ya dinga samun waya ta ko'ina da saƙonnin fatan alkhairi da kuma tsiyan yayi aure babu labari. Hatta abokan karatun shi da abokan aikin su labari ya je musu. Ya Marwan ne ke sanar da shi labari ya zaga duniya, dan har da hotunan shi da Malika an samu masu haɗa shi waje ɗaya an ɗora shi bisa midiya. A ƙasa an saka "Couples of the Year". Shi a hoton yana sanye da kakinsa na 'yan sanda ne. Sanda Sadiq ke nuna mai hoton wanda aka watsa a Twitter, ya tuna sanda aka yi hoton, sanda tsohon Inspector General ke sanya mishi rank ɗin ƙarin girma ne, sanda ya zama ACP a Abuja aka yi hoton. Shi ne aka yanke IGP na lokacin aka haɗa shi da Malika, wacce ke sanye cikin riga da wando black and white, kanta babu ɗan kwali, gashin ta saki jelan ta baya, bayan ta kama saman shi da van, kunnen ta makale da waya, alamar kamar tana tafiya ne aka yanke hoton aka haɗa su. Sharrin na'ura ka ce tare suka ɗauki hoton. Kan shi gaba ɗaya ya ɗau zafi, barin ma san da ya ga Abbi cikin mutane yana ta gaisawa da shi, bakin shi har kunne saboda murna da farin ciki. Suna wajen har mutane suka fara watsewa. 'Yan jaridu ko suna ta haskawa abubuwan da ke faruwa a wajen kai tsaye, har suna so su ji ta bakinsa. Ya ɗaura fuska ya ƙi ba su dama. Shi ko Alhaji Abdulmalik, bayan sun gama gaisawa da mutane da suka gayyata, sai ga sunan sun jere shi da Abbi, hannunsu sarƙe da na juna. Kowannensa ya ci farar shadda har da malum malam, fuskar suna bayyanar da fara'a da kuma farin cikin da suke ciki.
Aka suka ƙaraso wajensu, wanda dukkansu suka zube suna gaisuwa, amma ban da Salim, dan fuska ya ƙi buɗe baki gaba ɗaya, domin gaba ɗaya yanzu kowa ma haushi yake bashi. Alhaji Abdulmalik ne ya umarce su kafin su wuce Abuja, zai gabatar musu da wani abu. Nan da nan suka shishiga mota su da tawagar su sai GRA. Ko da mai gadi ya buɗe musu gate, suka tsilala ciki. Da mamaki suka fito suna bin gidan da kallo, da alamu dai komai sabo ne. Kama daga motocin gidan yadda suke lulluɓe cikin tamfan. Dadi bai wata wata bai damƙo hannun Salim ya zira mai makullaye har guda uku, sai yana kallon sa. Shi ko kafaɗin sa da yana faɗin, "Kowa ya shaida, waɗannan makullayen naka ne halak malak. Ɗaya makullin gidan nan ne, inda za ku yi rayuwar aure kai da Malika. Sauran biyun kuma ke ɗin sababbin motocin da na siya maka ne. Gift ɗin aure a matsayina na uba gare ka." Gaba ɗaya sai Sadiq da Marwan da sauran mutanen wajen suka ɗaukar bara. Shi ko Salim su matsa yayi a ran shi na faɗin, "Kash, ka yi gaggawa Alhaji, inda ka san abin da nake shirya ma 'yarka da baka bani wannan kyaututtukan ba." Amma a fili ko faɗawa jikin Daɗi yana matsa hawayen ƙarya yana mai godiya. Bayan sa yake dafawa yana dariya, haka Abi ma ya ta godiya, amma sai da ya nuna ɗawainiyar ta yi yawa gaskiya. Nan suka isa ga motocin, aka buɗe suka gani har da na Malikan. Jinjina kai kawai Sadiq ke a ransa yana ayyana dalilin da ya sanya Salim auren Malika saboda kuɗi ne. Ai ba su saki baki ba sai da suka shiga gidan. Ɗaki bayan ɗaki suka dinga shiga suna ganin uban dukiyar da aka narka ma gidan. Ba su yanke da al'amarin ba sai da suka ga laifin da yi ma Malika. Botik ne guda aka tara. Shi kansa ɗakin Salim ɗin ya ba su tsoro. Ai ko nan da nan Sadiq ya yarda da zuciyarsa na dama kwaɗayi ne da auren jari ya kai Salim ga auren Malika. Kai babu shakka ya tsinci dami a kala. Bayan sun gama gani suka sanya albarka. Nan Daji yake sanar da su ba sai Salim ya zo ɗaukan amarya ba. Shi da kansa zai kawo Malika har ɗakinta. Kana bai hana shi bayan sun gama cin amarcinsu ba ya ɗauki matarsa zuwa wajen da yake aiki ba, in kuma zai bar ta a nan ne duk yanda ya gani. Salim ya ji daɗin haka, dama kuma shirinsa kenan, dan a daren yau yake so dukkan wani shirinsa ya kammala zuwa wayewar garin gobe, sai dai advance ɗin ya fashe, shi kuma kafin lokacin ya yi nisa da jiharsa, kila ma har da ƙasarsa baki ɗaya. Masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba don jin me Salim zai aikata.
White Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta